Assalamu alaikum al'ummar ƙasarmu Nijar. Ku yi sani cewa ƙasarmu na cikin wani mawuyacin hali da take buƙatar matuƙar tallafinmu. A matsayina na ma'aikacin gwamnati, na ba da gudunmuwa a cikin dukiyata. Ina kira ga dukkan ma'aikatan ƙasar Nijar da kuma ku ba da taku gudunmuwar domin ceton ƙasarmu daga matsin tattalin arziki da ƙungiyoyi da wasu ƙasashe ke neman jefa ƙasarmu. Mu ne 'yan ƙasa, mu ya kamata mu ceci ƙasarmu da kanmu.
Ni ma'aikaciyar hannu ce, na ba da gudunmuwa ga gidauniyar ceton ƙasa. Ina kira ga dukkan ma'aikatan hannu na ƙasarmu da ku sa hannu domin mu ceci ƙasarmu a tare.
Ni ɗan ƙasar Nijar ne, na ba da tallafina ga gidauniyar ceton ƙasar Nijar. Ina kira ga 'yan ƙasar Nijar na cikin gida da na ƙasashen waje gabaki ɗaya da su ba da tallafinsu ga gidauniyar ceton ƙasar Nijar, saboda wani ɗan wata ƙasa ba zai zo ya tallafi ƙasarmu ba, kuma ba zai damu da ƙasarmu ba kamar yadda mu 'ya'yanta za mu damu da ita.
Ni malamin makaranta ce mai son ƙasata, saboda haka na ba da gudunmuwata a gidauniya ta ceton ƙasarmu. Ina kira ga malamai na addinai da kuma malaman kiwon lafiya, malaman makarantu, 'yan uwana, da kowa ya ka tashi gudunmuwa don gina wannan ƙasa tamu gaba ɗaya, saboda mu ceci ƙasarmu da kanmu. Zancen ƙasa na ɗan ƙasa ne.
Ni artist ne a cikin ƙasata. Na ba da gudunmawa zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa. Ina kira ga artist in Niger da ƙyan motsa jiki, kowa ya kawo gudunmuwar shi ga ceton ƙasa don mu samu mu ceci kanmu da kanmu.
Na yafe ma gwamnatin ƙasar Nijar wani ɓangare daga albashina, na ba da gudunmuwata ga gidauniyar ceton ƙasa. Ina kira ga sauran ministoci da merori da gwamnoni da sauran wasu masu matsayi da ku yi kamar ni, ku ba da gudunmuwa ga gidauniyar ceton ƙasa don mu ceta ƙasarmu da kanmu.
Al'ummar ƙasar Nijar, maza da mata, yara da manya, na birni da karkara, na gida da na ƙasashen ƙetare. Mu haɗa hannu domin ceton ƙasarmu da kanmu tun kafin maƙiya su yi nasara a kanmu.